Yanzu jihar Kaduna ta musulmi ne ko jihar Kaduna ta musulmi ne da wanda ba musulmi ba? Ta musulmi ne da wanda ba musulmi ba, suna da haƙƙi, muna da haƙƙi. To, menene adalcin da Ƙur'ani ya ce miya waɗanda ba musulmi ba? A wannan ma'ana shine ida'u kulli zi haqqin haqqahu. Ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. To jam'iyyar da ta ɗauko ɗan takarar gwamna musulmi, ta ɗauko mataimaki wanda ba musulmi ba, ta ba waɗanda ba musulmi ba haƙƙinsu ko bata ba su ba? Ta ba su. Jam'iyyar da ɗan takararta musulmi ne ya ɗauko musulma, don Allah ina rabon waɗanda ba musulmi ba, ina haƙƙinsu? Wa kenan ya saba wa Ƙur'ani? Sannan kuma wannan Muslim Muslim da ba a taɓa yi ba, sai a ce to bari a yi a saɓa Allah ɗin a ga ko za a ci riba. To an yi a Kaduna. Yanzu nan da nake magana da ku, Muslim Muslim ɗin ne ke ci a Kaduna. Mana gwamna musulmi ne, mataimakiya musulma. A matsayinku na musulmi, dan girman Allah da girman Ƙur'ani, wacce riba kuka samu a sanadiyar Muslim Muslim? Wace riba musulunci ya samu? Amma hasara fa, Muslim Muslim ya rushe masallatai, Muslim Muslim ya kori ma'aikata, Muslim Muslim ya rushe kasuwanni. Rushe kasuwannin nan ta Kawo, kasuwar Kawo aka fara rushewa. Ko? Har yanzu ba a gama kasuwar Kawo ba, amma ga Shoprite nan jikin Murtala Square da yake nama nasu ne da abokansu da 'ya'yansu da iyalansu, har sun gama Shoprite. Amma kasuwannin talakawa, kasuwar Bacci ba a gama ba, kasuwar Kawo ba a gama ba, kasuwar Kakuri ba a gama ba, kasuwar Unguwar Rimi ba a gama ba. Ka yi lissafi ko naira dubu dubu ɗan kasuwa ke samu a kullum, yau wata shekara nawa kenan da rushe kasuwannin? Muslim Muslim ya kori hakimai, Muslim Muslim ya kori dagatai, Muslim Muslim ya rushe masallatai, Muslim Muslim ya kai hari gidan Sheikh Dahiru Bauchi don wulaƙanta Ƙur'ani. Domin harin da aka kai gidan Sheikh Dahiru Bauchi, don me aka kai harin? Saboda me? Ana karanta Alƙur'ani a gidan, a kori almajirai. Ashe duk ta shafe ku, ta shafe mu. Duk wanda yake ganin girman Ƙur'ani, harin da aka kai gidan Sheikh Dahiru Bauchi ta shafe shi. Kuma babban abin takaici, da ma tear gas ɗin kawai aka zuba sai mu ce to shikenan, zaluncin ƙarami ne. Aka dinga bol da allunan Ƙur'ani. Wahayin Allah a rubuce a allo, aka dinga bol da shi. Aka dinga bol da takaddun Ƙur'ani. Aka dinga bol da tawadar rubuta Ƙur'ani. Tawada mai ta yi kuma? Laifin mai tawada ta yi? Eh? Aka dinga bol da tawada. Kuna gani a maƙotanku ne, domin daga gidan Sheikh Dahiru Bauchi sai Rigasa. Kuma sanda ma ake harba tear gas ɗin, na san wasunku a nan sun ji. Wasunku sun ji. Saboda haka jama'an musulmi, wannan Muslim Muslim ticket kuma Annabi ya ce mana wa hibba linnasi ma tuhibbu li nafsi. Ka so wa mutane abin da kake so wa kanka, sai ka zama cikakken musulmi. Kaga kenan almafhum daga wannan hadisi shine ka kiwa mutane abin da kake kiwa kanka. Dan Allah, a Kaduna da Kiristan Kiristan za a yi, mu musulmi za mu ji daɗi? A ce gwamna Kirista, mataimakiyarsa Kirista, dan Allah musulmi za mu ji daɗi? To ashe Annabi ya ce mana duk abin da in aka yi mana ba za mu ji daɗi ba, kan wa wani. Saboda haka Muslim Muslim ticket a Kaduna zalunci ne. Kuma an kawo shi ne saboda ganin cewa mene sun gaza. APC da suna da kunya, wallahi ba za su yi kamfen ba. Abin da ya kamata su yi shine su riƙa tara mutane suna ba su haƙuri. Cewa dan Allah ku yi haƙuri, ku yafe mana, amma mulkin nan mun haƙura.